Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wani irin magana kike? Ta ya za a manta da ke? Kar fa ki manta, tare muka taso tun muna yara, tare muka yi karatu, makarantar allo ma fa tare muka yi. Kuma yanzu in na manta da ke, ai mutan gari ma sai su zage ni. Haba, ai tare muka samu dukiyar nan kuma tare za mu ci.
Gaskiya ne, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Ya kamata ki nemi ɗaya daga cikin yaran sarkin noma domin ya tattaro miki labarin dukiyarsa, saboda kin san yadda uwar yarinya nan ta zo ta tare a gidan nan, haka za a zauna ki ga an raba gado, sai dai ki tashi fa aladan gabi, kina kallo za su kwashe dukiyar su tafi da ita.
Gaskiya uwa na kin yi magana na fahimta, wanda kuma ƙwaƙwalwa ya kamata ta yi lissafi a kai. Yanzu kina nufin duk tarin shanayen nan, raƙuma, tumakai, awaki, zabi. To shanaye ma ban san iyakacin nonon da ake tatsa ba. Ƙwan zabi ban san ƙwai nawa ake fitar da shi a sayar ba. Kwandunan tumatir, zuma, waken suya. Eh, da gyara.
Yanzu ya kamata ki aika a kira miki babban yaron sarkin noma domin ya tattaro miki duka labarin dukiyar, ki san me kike kai.
Gaskiya ne maganar ki. Bari in kira Rashida. Rashida!
Usman.
Lafiya lau wallahi.
Ya na ganka da
To wallahi fafutukar dai neman aikin har yanzu ake yi, daga nan in je nan, daga nan in je nan.
Har yanzu? Bayan ka ce ma kuma ka je interview na custom da immigration, ina batun ya kwana?
Na je, amma gaskiya a na custom cewa suka yi akwai wanda dai mun alƙawarin cewa zai taimaka min, amma gaskiya sai na bashi kuɗi naira na gugan naira ta wajen 400,000.
400?
Eh, shi kuma na immigration da nake na farko muna da yawa, sannan kuma sai na lura cewa abin idan baka da wani ɗan uwa wanda yake wajen ko kuma wata ƴar uwa da take auren wani wanda yake gurin, mawuyacin abu ne ma ka samu aikin. Haka nake ta fafutuka wallahi.
To abin da ke akwai ga shawara. Ni ina ganin da a ce zaka yi ta wannan yawace ta neman aikin nan kana baka wahala. Why not ka zo ka tsaya a samu wata hanya daban kuma?
To kamar me kenan?
To akwai wani makwabci na da ya magana, yana da babban shago, dan kasuwa ne. Ya ce a samu yaro mai amana. Why not ka zo kai ka shagon nashi, ka tsare mai shagon nashi?
Me kake nufi? Ni in je in yi aiki a shagon wani, in gama digiri in je shagon wani ina aiki? Haba da Allah. Ni in yi zaman kanti riƙa fama da siga da gishiri da sauransu? Kakka manta fa, digiri ba nake da shi a economics. In kammala amma yanzu in je shago in je in zauna ina yi wa wani aiki? Amma gaskiya ka rena mun wayo wallahi. Yadda na samu irin wannan result din mai kyau, idan ba wani babban matsayi aka bani a wani federal ministry a can Abuja ba, to sai dai ko in samu wani babban aiki a nan Kano. Amma yaushe zan gama irin wannan digirin in je ina sayar da kaya a cikin a shago?
Ye? To amma abin da nake gani ya fi wannan fa yawan da kake a titi da babu gara ba daɗi.
Idan ka samu wannan aikin kai.
Yanzu ka koma take ta yawa. Ah, dan dakata, dakata tukunna. Dakata. Dakata. Abin da nake so da kai ka sani, irin ka mutane irin ka wanda suka gama aiki da digiri da first class din suna da yawa a ƙasar nan. In aka ce a sassa ina za mu ina ake su?
Naji. Assalamu alaikum. Kuma suka yi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Lafiya lau, ya na ga gidan shiru kuma ba kowa.
Wallahi ya gogo ce ba ta da lafiya.
Ko kuma ta lafiya?
Wallahi tana asibiti.
Me ya faru kuma?
Daga karin kumallo kawai sai ta kamu da amai da gudawa.
A'a. Amai da gudawa. To yanzu ya ake ciki?
Shi kuma likita ya rubuta mana magani na naira 2,500. Yanzu kuma na kirayi nan baka shiru ban same ka ba. Shi kuma na fi na can jami'a na registration.
To yanzu ya ake kenan maganar kuɗin?
Yanzu shi ne na zo nan a samu dai yadda aka yi aka je gurin likitan nan.
To shikenan, bari na san ya zo. Kuma zo mu je ne. Assalamu alaikum. Yawwa na. Wannan da Allah ya kawo ka.
Gogo ce ba ta lafiya tana asibiti yanzu, dama so muke mu ji ko za mu samu wani abu a gurinka.
To ai ni yanzu kuɗi ma nake so a bani in salami a da sabu.
Nawa?
₦70.
To ni dai ina jin akwai 50 da gashi kenan abin da ya rage min gashi.
Na wuce. Kai ba zan samu 20 a wajen ka ba?
Kaga haka nike.
Kaga ka je ka mishi bayani, shi ma ai ya san yau.
Shikenan. Assalamu alaikum.
Na ji kamar ana salama, waye kuma?
Masu yankan wuta ne.
Masu yankan wuta?
Yi.
Ikon Allah.
Ah, na manta kuwa. Wallahi masu yankan ruwa ma sun zo, na ce musu su yi haƙuri su je yau su dawo. Su ma suna nan zuwa.
Dama sun zo jiya da baki na ce musu su dawo yau. Ga masu yankan wuta, ga masu yankan ruwa, ga Umma tana asibiti. Kai. Wannan abin ya mana yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya gari ne?
To lafiya lau, daga gidanku nake ma yanzu.
To lafiya dai ku?
Eh to ba lafiya ba gaskiya.
Me faru?
Wallahi Umma ce ba ta lafiya tana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta?
Ta haɗu da amai da gudawa ne jiya. Yanzu dai a taƙaice abin da sa na zo na same ka, ina maganar aiki da muka yi da kai kace akwai wani shago da zaka iya samun min aiki, shagon Alhaji?
Wanne irin aiki?
Aikin shago dai da kai min kai.
Amma dai wasa kake ko?
A dan Allah ka bari, ba magana wasa.
A haba, ni yanzu nake tunani gan na ɗauka ma ka samu offer ne ba CBN ko NNPC haka.
Ba magana NNPC ko CBN ko wani abu, dan Allah ka kai ni shagon nan in samu aiki. Kaga mahaifiyata ba ta lafiya tana asibiti. An zo an yanke mana wuta. Masu ruwa ma sun zo sun yanke. Abin ya haɗiya yawa a kaina, ni ne babba a gidan nan. Kaga ai ko shagon na samu ina dan jujjuyawa, ai na samu wani abu ne da za mu ɗan rufa kanmu asiri ko?
To gaskiya yanzu ban san takamaiman halin da ake ciki ba. Ya samu wani ko bai samu ba.
Mu dai je, ai sai an gwada za a sani ko?
Da ka ƙara bincika.
A'a, ka yi haƙuri dan Allah mu je.
Aikin wahala za ka yi yanzu ka yadda?
Ka dubi halin da nake ciki, ai yanzu na shiga wani hali, ko ma me zan yi?
To amma da gidan za ta yi a banza fa.
Da Allah mu je.
Rashida, daga ina haka?
A'a, Bala? Dama ai daga gidanka nake, sai aka ce min kayo baya.
To lafiya ne? Eh, na raka wasu ne da suka zo gaisuwar sarki, to yau za su tafi.
Dama ya ji mace ce da ni in zo in kira ka da akwai maganar da take so za ku yi da ita.
Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi lafiya launi dai ban san ko menene ba.
To abin da za a yi, kin ga tunda yanzu yamma ta yi, ki bari muna da jama'a. Muka gama gobe aka tarwatse da safe sai in je mu magana da ita. Eh, ki gaya mata zan zo insha Allah. Eh, insha Allah.
Ina jin ka.
A nan ya same ni ya ƙare min duka tas da sanda har ya fasa min goshi. Ƙarshe ma sai mai gari ne ya zo ya ɗauki nauyi na aka kai ni binni aka je aka sako mini dameji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi boshan?
Wallahi.
To dan watukar hanci. To ni daga nesa da na gano kama ni ji nake naɗin sarauta aka yi ma.
Wallahi.
Ji nake rawanin masu unguwanni ne.
Hutashe ni aka yi aka ɗaura min ɗan kwali, kaga ina wannan ina ta rataye da shi a wuya.
A'a. Ya?
Inin same ni irin rafke da sanda mai gari ne ma ya kai ni wajen likita.
Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba! To ka kwantar da hankalinka kaman kayi kisan kai. Shi isa wani lokaci idan na ce ga kwatanniya na yi jiko. Ka san jiko na ba jikon zoɓo ba ne, ba kuma tsamiya ba ce ba. Wani lokaci ina yin jiko ne na maganin kokara ko rangwangon maganin karo. Ko tifa ka samu kaɗa ka sai ta tashi aiki. Ko a harbe ka da bindiga a shashi i zama hayaki tashi sama. In na yi jiko ka rinka sha, da ka sha jikon da na yi na wancan satin, daga lokacin da ikare ko kwana kuka yi ido, kare jini biri jini, ai guguwa za ka tashi sama. To amma tun da na gane cewar an taɓo ka an taɓo tsiya, an zunguro ka an zunguro tsiya, an yakuto ka aka yakuto rigima, aka zunguro ka aka zunguro masifa, an tada min hankali, duk wanda ya taɓa ka ya taɓa ni. To ka kwantar da hankalinka, ni ne kashin burburi ƙabanya ƙabanya, yara sun gani suna gwargwaso, manya sun gani suna latsi ne. Dan Buba ganin alarama. Ni ne duhu ɗakin bori yaro leƙa ka mutu in ka arziki ka makance. Ni ne daji ba a yi maka kyaure ko da mahaukacin kafinta ɗan malafar uban nan. Ni ne jirgin sama ko matar da ke tsari ta san ni. Naira ce ni ba tsuntuwar ki a yaga ko da mahaukaci ya ɗauka. Magana ta ƙare. Za ka ji mu a makabarta ko ka ji yanzu nan za ka ji motar 'yan kwana-kwana ta ɗauko. Eh, ba dan ba ma da na baka wani dafa'i yanzu nan in sauke ma goron nan kasancewar
A'a, a'a, a'a,
ni na riga na dafa ka na shirya ka.
a'a.
A Allah ko karan nan zan sauke maka na kawo gorar kanka in Allah da ta zama kara.
A wallahi a'a, wallahi a'a. Tab. A'a, a'a, ba ma mutunci zuwa maka da kare. Wallahi ba zai yiwu ba.
Sakar min gorar nan.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Dan girman ubanka ka sakar min gora ta.
A'a, Allah ya sau, Allah ya sitiri buku yin ji. A'a.
Kan ta je kanka ta zama gori ba ta marmar.
Wallahi, wallahi ban yadda ba. Wallahi ban yadda ba.
Ina zuwa dai.
Wallahi Allah ban yadda ba.
Dan girman Qur'ani ka tsayan sauke ma ko karan.
Idan ka isa ka dirka mun wannan awar shege nake.
Kaga ba irka ma zan ba, gwaji zan yi.
A'a, gwajin fa.
Wallahi gwajin bauri zan yi.
A kaina a'a ban yadda ba.
Gani ba.
Wallahi ba za a gwada a kaina ba. Allah ya sitiri buku in ji kishiyar mai doro.
Shikenan, sakar min gora ta.
Shi babu.
An gama.
Taɓi jan.
Ka kwantar da hankalinka. Za ka ji shi a gadon asibiti ko kuma ka ji ana cewa makabarta ta yi bako.
Ganganci ma kenan.
An gama.
Na a gwada Jamalu da harbi ka ruga. Tun da aka dirka mai ita ya ruga kiyama har yau bai dawo ba. Muna ta cigiyarsa toka ta rufe shi. Wallahi tallahi Allah ya sauwaƙe. Bindiga, sanda. A'a, wannan sha'ani ne naku na maza.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Haba, darasinsa dai. Darasinsa kai wallahi ba a horon horarre fa. Ba a horon horarre sai da mai da asirka ina gaya ma.
Alhamdulillah. Ai gudun da ba za ta iya kwanciya ta
Ba a horon horarre ba ina gaya ma. Kai darasinsa dai, darasinsa dai, dara dai sasa dai ina gaya ma.
Ai gudun da ba za ta billahi la ilaha illa huwa. Bari bari bari. Kai sa'a.
Allah ne fa ya taimake ka fa.
Wallahi kai sa'a yau Laraba.
Ka haɗu da taimakon Ubangiji.
Wallahi kai sa'a yau Laraba. Ba dan kai sa'a yau Laraba ba.
Ye.
Da ka ga inda ake aiki.
Ye?
Allah wallahi.
To ai kaga.
To amma Allah ya kai mu, Allah ya kai mu jama'a. Za ga yadda zan maka.
Allah kai mu Litinin.
Wallahi.
Haba ƙarya kake wallahi.
Bari. Kai sa'a yau.
Harkar daji mun hori da daji.
Wallahi yau.
Allah ya kai mu Litinin dai.
Za ga yadda zan maka. Gunduwa gunduwa zan maka. Da ka ga yadda zan maka. Wallahi da ka ga yadda zan maka.
Ai baka sani ba.
Eh.
Allah ne ya rage ba aya zaki an yi min wata haihuwa.
Eh.
Akwai kuɗin damar minti a kaina.
Haka fa. Shi yasa ba za ka yi faɗan ba?
Wallahi. Amma da rigima ni da kai tun da kai har rana ita yau.
To shikenan.
Wallahi nake gaya ma.
To shikenan.
Kuma wannan rigimar sai na aiko maka da demar minti. Wa?
Ai maka haihuwar.
Ai, na yi ƙoƙari.
Allah ya kai mu jama'a.
Aikin banza aikin wofi.
Billahi la ilaha illa huwa za ka ga yadda zan maka billahi wallahi.
Da Allah ya sa na fito da rodona.
Billahi la ilaha illa.
Ko na fito da tozali ko na fito da kwallina na daji.
Kaga? Ka san Allah?
Sai da cikin gabanka. Sai da cikin gabanka wallahi.
Ka san Allah, ka san Annabi? Wallahi za ka ga yadda zan maka. Allah wallahi. Allah ya kai mu jama'ar. Sai zigidir zan maka.
Wa? Ye?
Sai na ma tsirara zan dar in kwanta da kai in samu gaban ka kaji. Kas!
Ba! Ha ba. A nan? Sai da nan.
A cikin gaban ka. Ba wani mun musulmi billahi billahi za ka ci ubanka billahi.
Duk magana da kuka fitowa take batawa take.
Zan maganin ka billahi la ilaha billahi la ilaha illa huwa. Zan maganin ka wallahi. Billahi la ilaha. Kai da muka wajen da sai gaban ku da dan uwan billahi la zigidir zan ma tsirara zan maka billahi in samu gas a gaban ka Allah billahi Allah.
Ko ka san dalilin da yasa na kira ka, Bala? To magana nake so mu yi da kai mai muhimmanci.
Na'am.
Tunda dai na ga kai ne babban yaron mai gari, wato sarkin noma. Kai ne babban yaronsa, kuma duk wata dukiya da ya tara ko in ce ya mallaka, ka san su, ka kuma san inda suke. Ka kuma san matsayina a gurinsa. Ka kuma san matsayin kishiyata a gurinsa.
Haka ne, yan Aisha ba ai kanwarsa ce. Kin san ai yar kanwar mahaifiyarsa ce, kin ga ai dama auren zumunci ne.
To duk ba wannan ba.
Eh to.
Sannan abin da nake so in nuna maka shine, kaga dai tunda sarkin noma mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsa ya rasu, ba shi da wani wanda ya kamata ya gaje shi, kaga kenan daga ni sai matarsa sai kuma babarta. To so nake duk abin da ya mallaka, tun daga kan hatsi zuwa dabbobi zuwa dukiya, wato tsabar kuɗi a ƙasa, ka tattara min in san ko nawa ne kuma ko guda nawa ne.
To
Ina son su nan da kwana 3.
haka ne. To ba matsala, in dai wannan ne ai mai sauƙi ne.
Dukiya kuma suna nan, kuma komai a lissafa ina nan a yadda ya kamata. Dangane da abin da ya shafi hatsinsa, dabbobinsa da tsuntsaye da sauran ƙananan dabbobi, duk akwai lissafi da inda yake mai bashi da na adashi da wanda za a biya shi da wanda zai biya da sauransu. Duk Allah da kai na suke, zan miki lissafi in Allah da.
To shikenan, ka tattara min komai, wa'anda muke bi bashi a je a karɓo su.
Ba matsala.
Wa'anda suke ƙasa kuma ka tattara su.
An gama.
Saboda haka nan da kwana 3 ka kawo min jimillan bayanin.
Ba komai.
Kuma ka sani ma ba da
Na san za ki fidda ni ayi ware kuwa. Ba matsala.
To shi A tashi lafiya.
Na gode. Yau to ma.
Wajen malami za mu je mana, sai dai kuma matsalar ƙwaya ɗaya ce.
Wajen malami? Me zaki a wajen malami har da za a samu matsala? Me matsalar?
Za mu je mu faɗa masa dukkan abin da yake faruwa. Sai dai kuma matsalar da za a samu babu kuɗi a hannuna. Da kuɗi ne kuma ya kamata duka imaninsa mu siye shi. Shine duk abin da muke buƙata zai mana.
Wani.
Na'am.
Idan har buƙata ta za ta biya, in har ɗan da ke cikin matan nan zai mutu, ke in ya kama ita kanta ma in za ta mutu, daga kan ₦1, jaka 1, jaka 1000 zan ba da shi. Kar ki wani sa damuwa, kuɗi kar ya zama matsalarki. Ko nawa kike so ki gaya min, zan kuma baki.
To kuwa in dai haka ne, matsalar mu ta zo ƙarshe.
Ba na son kina yawan sa damuwan nan a ranki, kin ji ko? Ki dinga cire ɓacin rai a cikin ranki, addu'a za ki tuƙufa da yi. Ba abin da mamaci yake sai addu'a. Allah ya gafarta masa.
Ni kaina inna ina so in ga na daina wannan damuwar da nake yi. Amma kin san sai a hankali zuciyata za ta saba. Saboda na san ba zan taɓa iya mantawa da sarki ba a rayuwata. Allah Ubangiji ya kai haske kabarin shi.
Amin. Ni kaina na taɓa tsintar kaina a cikin wannan yanayin. To amma dole ba yadda za ka yi. Sai dai haƙuri, damuwar ba abin da za ta rage maka. Addu'a ita ce magani. Ɓacin ran ba zai taɓa rage ma komai ba. Kin ji ko? Haƙurin shi za mu ci gaba da yi kuma mai ta addu'a. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta masa.
To madalla, zauna mana.
Ba fa zama ya kawo ni ba. Yanzu nan ƙawata ta bani labarin wani malami. Aikinsa kamar yankan wuƙa. Duk abin da muke so yi mana, zai mana.
To, amma ke banda abin ki uwa ne. Kin san fa har yanzu ta kaba nake. Kin ga fita a gurina ba zai yiwu ba.
To ai ni dama ba cewa ne mu tafi tare ba. Kuɗi na zo ki bani in je in same shi.
To, in dai kuɗi ne wannan ba matsala.
To mu je ki ɗauko min. Maza in je gida in wanka in tafi.
To bari in yi.
Me kike so za a yi mata yanzu? Kina ganin haukata ta za a yi? Ko ko kina ganin a ɗora mata lalura har ta koma ga Allahnta ba ta warke ba? Ko ko kina ganin a mai da ita haka haka shirshiri, ita ba mahaukaciya ba, ita ba mai hankali ba? Zaɓi wanda kike so a yi mata a ukun nan.
A'a. Idan aka haukatar da ita kuma me aka yi kenan? Ai a kashe ta kawai ta tafi. Saboda idan aka haukatar da ita, kaga idan an zo zaman kotu zaman rabon gado, dole za a buƙaci ganinta. Amma idan aka ce ta tafi kowa ma ya huta.
To ina zuwa. Haka ne, haka ne. To, zan baki wani garin magani. Da hagu zan baki, da hagu za ki karɓa. Kar ki yadda ran da za a barbaɗa garin maganin nan ta taka, ya kasance ko kina da alwala ko ita tana da alwala. Yanzu ba alwala a jikinki ko?
Babu.
To, ita wadda za a kai ita ma kar ta da jira ta alwala. To, kin da hagu na baki. To, ita ma ki bata da hagu. In za a sa kuma a sa da hagu. Kar a daddara ai alwala. In aka yi alwala lamari fa ya karye. Ku za ku ji a jikinku.
Tana dai tsallakawa shi kenan.
La ila za ki sha mamaki. Ina gaya miki.
To godiya muke wana. Yanzu menene abin sadaka?
A'a. Ni da ke ai ba batun abin sadaka. Ki je ku gama ki ga buƙata in ta biya sai ki dawo ki ga me ya kamata ki.
To shikenan. Na gode sosai. Maganar saƙonka idan za mu sake dawowa zan taho maka da shi.
Kar ki damu, kar ki damu. In za ki fita ta inda kika biyo ta nan za ki koma, kar ki daddara ki canja ko da taku ɗaya ne. To
Ba matsala. Na gode.
Kar ki damu.
Uwa ne, an dace kuwa?
An dace. Ai wannan cikin ko sai dai ta haife shi a wani gidan, amma ba a nan gidan ba. Sai dai a wani gida.
Kai, har kin sa na ji daɗi. Wani Allah ya ban mu tare.
Amin. Da haka ya ce wai a haukata ta ta shiga duniya, na ce masa a'a. Kawai abin da muke buƙata dan cikin ya mutu.
Ya wadatar.
Yanzu gashi. Ke wannan maganin in kika kuskure kika karɓe shi da hannun dama to ya karye. Sannan idan kika tashi amfani da shi ma kar ki kuskure ki sa hannun dama, saboda shi ma zai karye. Kuma ki tabbatar da cewa babu tsarki a jikinki lokacin da zaki amfani da shi.
Amma na ji daɗi. Kuma uwa na hajjata nawa ya karɓa?
Baya karɓar komai, kawai abin da yake karɓa turare sai kuma farin goro, shi ma kuma sai buƙata ta biya.
Amma dai na ji daɗin maganin nan.
Yanzu
kuma malamin ma dai mai mutunci ne.
Gaskiya ne.
Wannan maganin da kika kama uwa ne ba ƙaramin farin ciki ya sa na ciki ba. Yau zan samu in bacci na har da munshari saboda wannan baƙar dagar annobar ba ƙaramin lissafi take sa ni ba a kullum. Idan na tuna irin dukiyar da sarkin noma ya bar mana a cikin gidan nan gaba ɗaya sai in firgita. To amma yanzu shi ya ƙare.
To yanzu dai abin da za a yi, ni bari in wuce sai na ji labari daga gare ki.
Ga hannawan A ina ai ba wasa.
kuskure.
A ina
sai na ji labari.
Amma dai ina da ni za mu tafi ko?
A'a ba Aisha, ba da ni za mu tafi ba. Aike sai kin yi wata 4 da kwana 10 sannan za ki fara fita. Shi ake kira ta kaba. To amma ke shi kamar yadda na yi wa mahaifinki kenan. To amma ke yanzu da yake baki kaɗai ba ce, sai sanda Allah ya sauke ki lafiya to shine kika fita daga takaba.
To amma yanzu inna ni kaɗai za ku bari a cikin gidan nan. Kina ganin irin zaman da muke da Jummai kullum kamar masu ganin hanjin juna.
Aisha, na ce da 'yar uwarki Ladi ta zo ta taya ki zama tunda aurenta ya mutu. Ni dai shawarar da nake baki, ki ci gaba da haƙuri da ita. Kin ji ko? Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da mai haƙuri. Na san kina da haƙuri, ki ɗora akan haƙurin da kike da shi. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
To insha Allah.
To Aisha, ga 'yar uwarki nan za ta taya ki zama. Daga nan har Allah ya sauke ki lafiya. Ki yi haƙuri da ita. Ke kuma Ladiyo na san halinki na rashin haƙuri. Kar in ji kan in gani. Ki ji ki ƙi ji, ki gani kuma ki ƙi gani. 'Yar uwarki za ki kare wa mutuncinta. Kin ji ko?
Eh lallai. An zo kwaɗayin cin dukiya. Eh gaskiya. Sarkin noma ya rasu, ya bar dukiya. An ebo mana dangi tun daga kan Gwaggo Hama har zuwa kan Gwaggo Rabi. Su gayyar soɗi da wanda suka kasa zama a gidan mijinsu. Kowa ya zo kwaɗayin dukiya. Tur! Da ƙadar ja a ku. Ni dai ba zan mutu a ci gado ba.
Ikon Allah.
Haba ina, insha Allah da yardar Ubangiji ba abin da zai faru sai alkhairi. In Allah ya so alkhairi zaki ji.
Allah ya yarda. To yanzu tsakani da Allah me kuka fahimta a game da wannan al'amarin? Yanzu wannan yaushe zaka biye mata? Ai ba za ka biyo mutumin da yake da wani buri bai samu cin burinsa ba. Ai faɗa sai kare. Yanzu wannan carbin da take daddagawa, in ma ja take in ma riƙe take da shi, ita dai ta sani tana gamawa yan kwanakinta ta aje carbin nan gaba za ta ƙara. Aisha gida dole gida naki ne. Kin ji ko? Allah ya sauke ki lafiya. Ai faɗa na wanda bai samu cin burinsa ba ne.
Yawwa, saboda haka ba abin da za ku ce da ita ko zuwa za ta yi muku zazzagen kwai aka, kar ku daga ido ku kalle ta. In dai za ku bi umarni na, ku karkaɗe, ku rabu da ita, kun ji ko? Tana ƙara, tana gama abin da take yan kwanakinta za ta ƙara gaba. Shi kenan magana takaicin da yake damunta kenan, saboda haka a ƙyale ta ma da abin da yake damunta. Kar ku yadda ku tanka mata. Kun ji na gaya muku. Yawwa, Allah ya muku albarka.
Amin inna.
Uwa ne.
Na'am.
Kin san ko maganin nan bai yi ba?
Ni kana na sani ƙawata. Amma kin bi sharaɗin da aka yi baki kuwa?
Na bi mana, yadda kika ce in yi haka nake, haka na yi shi. Amma ki duba ki gani ciki har yanzu ƙara girma yake.
Amma abin nan da mamaki wallahi. Amma kar ki damu. Yanzu daga nan gurin zan koma gurinsa.
Ya dai kamata. Dan shi lokaci sakarai ne, sai tafi da abin da kake so. Gaskiya wannan karan ka ai wasa a ciki. Tunda ni dai daga wuri na ban kuskure ba.
Na faɗa miki. Yanzu nan daga nan gurin ba inda zan je sai na je gurinsa. Daga nan zan dawo mu yi magana.
Ki sauri.
Sai na dawo.
Haba Aisha, me yasa ba kya tausayin kanki ne, ba kya tunanin abin da yake cikin ki? Ki koma ɗaki, yanzu nan nake girki, in na gama in yaso sai na zo na yi sharar.
Haba Ladi. Kullum na yi ta bari ki kina min aiki ne, ni ma ki banni na ɗana mana yau.
Haka ne, amma ni dai dan girman Allah ki koma ki huta, yanzu nan insha Allah zan yi sharan nan.
Amma dai da kin bani. Da kin banni Ladi na yi sharan nan.
Kawo.
Kenan to.
Uba, tunda kin yi mutuwan gara uban ta ki ma cikin izubi.
Malam, abin nan shiru har yanzu. Duk wani sharaɗai da ka sa ta riga ta yi. Amma har yanzu cikin nan bai zube ba. Gashi kuma lokaci yana ƙurewa.
Uwa ne, ciki ai ba zai zube ba. An karya sharaɗanmu uwa ne.
Amma waye ya karya? Ba dai Jummai ba.
Ba Jummai ba ce ta karya. Ita wadda aka sawa maganin kafin ta ƙaraso duk da maganin ta ambato sunan Allah. Kuma na sha gaya muku tana tattare da alwala a kowane lokaci. Wannan dalili yasa duk abin da za yi mata muguwa take haihuwa.
To amma yanzu malam ya za mu yi?
Abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne tak za mu iya. Kin ga wannan abu? A je a rataya, a nemi zakara baƙi, a rataya masa a wuya. A haƙa rami daidai da lokacin zai shanye shi. A sa shi da ransa. Amma sharuɗansa shine wanda duk zai sa shi sai ya kasance yanda aka haife shi, yanda ya zo duniya, haka zai binne wannan zakara. A sa shi daidai gabannin an gama magariba ba a yi shiga isha ba, a wannan ɗan tsakani za a binne shi, kuma kar ka daddare kowa ya ganka.
To amma malam kowa zai iya yin wannan abu?
Daga ke sai ita kawai za ku yi.
To ba matsala. Na gode. Insha Allah ba za a samu matsala ba.
To amma dai ke zaki binne ko?
Ni? Kin manta ina da miji? In fita cikin dare in ce masa zani ina.
To idan haka ne, wa kika sani wanda ke tunanin zai iya binne mana?
Babu wanda zai iya yin wannan aikin daga ni sai ke.
To amma kuma da matsala.
Kuma ke ɗin da yake zaki binne, saboda babu wanda zai san kin fita bare har ya san lokacin da kika dawo. Cikin dare fa za a yi abin.
To idan kika duba fa ni har yanzu ban gama ta kaba ba. Kuma sauran mun wata 2 da kusan kwana 10. Haba uwa ne. Mantawa kika yi da kanwata fa muke kwana Rashida. Ta ya za a yi in fita da daddare ba ta sani ba?
To ke kuma ba ki da dabarar da zaki kora ta garin ku? Kin ga kafin ta je ta dawo, ke kuma kin yi abinki. Tunda dai ba zai yi ta je a rana ɗaya ta dawo ba, dole sai ta kwana.
Shi yasa nake son ki uwa ne. Akwai fasaha. Wato duk sanda na shiga duhu sai ki kawo ni haske. Abin da za a yi kenan.
Ai ni ƙawata ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba gurin shiga makabarta cikin dare kuma a matsayin ki na mace.
Uwa ne kenan. Ai abin da ya fi makabarta zan iya shiga. Kuɗi ne fa masu gidan rana. A haba. Ai idan da inda ya fi makabarta akan kuɗi ba abin da ba zan yi ba.
Gaskiyar ki ne ƙawata. Wai kuwa ina Rashida ne tunda na zo ban ganta ba.
Keken manta ta je ƙauye? Ai yau kwanan ta 3 tun da na tura ta bata dawo ba. Ni dai ina ga tunda dai kin ga jibi ne kasuwa, kila sai ta ci kasuwan za ta dawo.
Ai Allah Allah nake wannan shege yarinyar ta matsa ta bamu guri. Kullum miyata da zabo.
Zabo ba kika ce?
Kwarai da gaske.
Haba uwa ne. Yanzu duk garkunan gidan nan ana maganan tumakai, awaki, raguna, raƙuma, shanaye, amma ki rasa abin da zaki magana sai zabi. A haba. Ina laifin ma ki ce da ni dan maraƙi. Dan maraƙi zaki sa rai ki gani a tukunyar miya ki ba zabi ba ke kuwa.
Kai, amma ƙawata shi yasa nake ƙara son ki wallahi.
Ke dai Allah ya kargiwa.
Mutu nama.
A gyara hali mata, na ce a gyara hali mata, a bar yin gulma, a bar yin gulma, a bar yin gulma. Kai ya zama ga tambarin maza, hada yan mata a in yi kira, da Allah a bar yin gulma.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah ku bar yin gulma. Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah a bar yin gulma.
Wa na gani, wa na ƙara gani, sai a buɗe ido, ni na ce bari ku gani. Yaya kunne ji, sanda aka tsikarya, shi da shebur har ma aka sa ido aka gani. Shi laifi ta dole kowa zai taka nasa ya kyalle ido, wai naka za ya gani. Ba mata bane ba, har da maza na ce, mu ma zuciyar mu ai gulma ta yi sassani. Ayye.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah ku bar yin gulma.
Ana fi gaban kina wuce na gaban ki gwanje ne na yarda Allah ne magani. Kin ci kume ni kin je kin ajiye ni yan abatu wasu ne sun ka fitar da ni. Dole in gai da yan jini da jini yan kwata sun yi min abin a zo a gani. In yi rawa ta yan jini da jini in gaida su yan abatu na san ba a gulma.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah ku bar yin gulma.
Zainab ba matso ta nan ki gani, nan nan gurin mata ne kaɗai sun yi sansani. Mai waƙa cike, mai waƙa ne ni iya ki taho Zainab ta nan ki gani. Kin yi min salafish babu wani batu dan ba maza a nan gun mata a kaɗai na gani. To ku taka rawa ku juya domin in yarda in shaida duk matan na gurin nan ba sa gulma.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah ku bar yin gulma. Ni Zainab ‘yar baba ga tambaya zan baka kai gwanja buɗe kunne ka jini. Wai an ce ɗan Daudu ne gwanja, shin gaske ne ko ƙarya ne faɗan na jini?
A'a ba haka ne ba dan tuno baya, ai na yi fim da yawa ɗan Yarbawa ki gani.
Gwanja manta batun 'yan baya masu rashin alkunya dan na sani su za su zauna su yi gulma. Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah ku bar yin gulma. Gwanja za ka gwadan murya ta ɗan Yaraba wa dan ka warware ƙullun nan da ya sansani.
Hey, da suna na lasisi yan mata, ni ne lasisi yan mata, ki zo ki buɗe idon kawai ki gani.
To ka zo ka gwadan murya ta ɗan Daudu domin ka warware sauran
Sana'a ba.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce, da Allah ku bari yin gulma. Gwanja ya sunan fim ɗin da Daudu kai.
A'a Zainab, da akwai hajin bana da ƙawalliya. Ga bugun aboki, sannan daga murna, sannan akwai amada. Ai, ga kicimin lalan uwa gayya. Oh, ga kira.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce.
Dan Allah ku bari yin gulma.
Gwanja ya sunan da jama'a suka sanka?
Reza.
Bayan fim me sana'a ta?
Ina waƙa fa.
Me zai hana ka ɗan gwadon inji ka?
Eh, to ki gyara zama, Zainab ki gyara zama, ke ma ga wata nan ba mugunta zane yau ba.
Gyara zama kuma ku gyara zama mata, ga wata nan ba mugunta za ta yi
Waka ba ce, babbar sana'a ce. Don Allah jama'a ku bar kushe. Gwanja na yi kira yau na sanya adashe, kuma adashen gata bangara na da zan ɗauka ba.
Gyara zama kuma ku gyara zama mata, ga wata nan ba mugunta za ta yi
Ni na yin waƙar har biki suna, ko in za a yi sake in yi waƙa in hana. Ado Isa Gwanja gaskiyar sunana, sana'ar shayin da na gine gadona. Kowa kin ka gani, kowa kika ƙara gani ki tambaye shi zai ce Ado Isa ba na gulma.
Gyara zama kuma ku gyara zama mata, ga wata nan ba mugunta za ta yi
To ki gyara zama, Zainab ki gyara zama, ke ma ga wata nan ba mugunta za.